Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Barau Jibrin ya raba motoci 61 da babura 1136 ga shugabannin APC na jihar Kano, yayin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba miliyoyin kuɗi ga mutanen Rimin Zakara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ba da gudunmawar motoci 61 da babura 1136 ga shugabannin APC a jihar Kano. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito cewa a yi rabon ne da nufin ƙarfafa gwiwar 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma sauƙaƙa gangamin goyon bayan jam'iyyar tun daga tushe a jihar Kano. Jibrin ya ce za a raba babura ga shugabannin jam'iyyar a mazaɓu, yayin da motoci kuma za a raba su ga shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi na shiya-shiya. Ya kuma bayyana shirin baiwa ɗalibai da suka kammala jami'a rancen kuɗi naira miliyan 5 domin fara sana'o'i. Haka zalika, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya raba miliyoyin kuɗi ga mutane Rimin Zakara. Amma abin da ya fi jan hankali yayin rabon kuɗin a shafukan sada zumunta, wasu na cewa sai Abba ya yi takwas, kamar yadda za ku ji.
Kai, gaskiya Abba Gida Gida duniya ne kai. Ka duba gani, su Abdullahi Abbas ne da Ganduje da Barau suke raba kuɗi wa marayu wai da wayanda ba su da lafiya, amma a ta can gefe za ka ji ala in Allah da Abba ma sai ya yi takwas. Bari ka ji.
Marigayi Malam Rabi Zakari, Allah ya ji kansa. Sa masa, sa masa. To, ina ɗayan? Ina wakilin ɗayan? Ya sunansa? Eh, Baba Abu Mika'il Awwal ko? To, ga naira miliyan 2 a kai wa iyalinsa, a yi masa addu'a, Allah kuma ya ji kansa. Sannan marasa lafiya su kuma su biyar ne aka gaya mana, su kuma kowanne wuri na guga wuri, naira na karo da naira, kowanne miliyan 1.
Ga can, ga can.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.